Har yanzu mutane na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da abin da aka yi wa Abbas mijin Husaina. Husaina wacce ta fito ta ba da labarin irin danniya da zaluncin da aka yi wa mijinta, wanda ya kai shi ga hauka kuma ya jefa ta da ita da yaranta a cikin musiba. Labarinta wanda ya ɗauki hankalin mutane, ya sa dubban mutane kuka, ya motsa tausayi da jin kai na al'umma, ya janyo fushi mai yawan gaske a Najeriya game da abin da ya faru akan wannan bawan Allah. Sai dai har zuwa yanzu wasu labarai na ci gaba da fitowa na mutane mabambanta daga cikin sojojin sama, sojojin ƙasa da na ruwa, waɗanda suka haɗu da irin wannan tangarɗa ɗin da irin wannan matsalar a gidan soji. Da yawa daga cikin masu tsokaci suna alaƙanta wannan abu da yake faruwa da dokoki masu tsauri waɗanda suke cikin gidan soji ɗin. Ba komai ya fi ba mutane haushi a cikin dokokin ba irin yanda aka ƙwace wa ɗan adam musulmi ‘yancin ya je ya yi addini sai da izinin wani daga cikin shugabanninsa. Yayin da wani lokacin ma mutum zai yi abin da izinin nasu, wani ɗan kuskure zai shigo ciki, sai ka ga abin ya zo da wata sura. Wani daga cikin masu tsokaci wanda za mu fara sauraron sa ya faɗi wani abu da ya tayar min da hankali. A gidan soji kowane irin abu za ka wato oganka zai gaya ma, za ka ce yes sir, ko da mutum zai alaƙanta mahaifiyar mutum da karuwanci zai amsa haka ne. Ni ko na ce ko da ca ya yi Allah uku ne, ko da annabi ya zaga sai ka ce yes sir. Duka fa waɗannan abubuwan wai a ƙarƙashin dokokin Najeriya suke ko kuma a cikin ƙarƙashin dokoki na sojojin Najeriya suke. Ya ilahi, ta za al'ummar da ta gina dokokinta akan irin wannan tsarin na makauniyar biyayya, ko me oga zai za a sa masa ido, ta za a yi Allah ya ƙyale wannan al'ummar? Ba abin mamaki ba ne Allah ya ci gaba da kwanto wa 'yan Najeriya musibu irin su ta'addancin Boko Haram da irin su ta'addancin bandit, a yi ta kashe mana jami'an tsaro a banza a wofi. Ba abin mamaki ba ne ba su je da niyya mai kyau ta yaƙi da 'yan ta'adda, Allah ya hana su nasara saboda wannan shirka da take cikin dokokinsu. Wajibi ne a yi gyara a cikin kundin dokoki na sojoji da ma dukkan wasu jami'ai na gwamnati domin cin nasara. Saboda duka nasara ta Allah ce, duka wato ganin daidai daga Allah yake. Ire-iren waɗannan labarai waɗanda za mu saurara a yanzu, yadda za mu ji wani shi ma soja ne ya ba da labarin yadda daga tafiya sallah kawai aka je aka ɗaure shi. A ƙarshe za mu ji tsokacin shahararren malamin ɗariƙar Tijjaniya, Malam Nasir Ado Musa Tafawa Balewa, ya tsokaci akan wannan abu da ya faru, inda ya tabbatar da cewa ya samu labaran sojoji mabambanta ire-iren Abbas har mutum bakwai. Ya labarin su yake? Me aka yi musu? Duk da yake malam bai tsokaci akan wannan ba, amma dai duka tushen matsalolin guda ɗaya ne, shine take haƙƙin ɗan adam da hana ɗan adam ‘yancin addini a gidan soji yanda ya kamata. Duka dai kada in cika ku da surutu, bari in saka muku jawaban waɗannan mutane guda uku domin ku saurare su, suna da matuƙar muhimmanci akan wannan batun.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa da abokan arziki, ‘yan TikTok ko kuma in ce ‘yan social media gida da waje. Wato akwai abin da yake faruwa ne a cikin kwanakin nan game da cin zarafi da aka yi ma wani ƙaramin soja, wanda mutane da yawa kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kai. To amma akwai wasu waɗanda suke tunanin sojan shi ƙaramin shi ne mai laifi. Akwai waɗansu kuma waɗanda suke tunanin a'a, shi babban shi ne mai laifi. Sannan akwai kuma gamayya waɗanda suke cewa a'a, dukkansu suna da laifi. Sannan akwai mai cewa laifi ne wanda za a shawo kan matsalan a lokacin ba tare da abin ya kai ko'ina ba. Amma shi babban ya ƙi ya bi wannan hanyar domin tinƙahon yana gadaran shi wani abu ne. Amma kuma mutane ba su san soja ba, ba ku san dokan soja ba ne. Wato sojojin nan guda uku da muke da su, kowa yana da irin dokansa. Wato a line army, idan senior ka yana magana, sai dai ka ce mishi yes sir. Komai ya gaya maka ka ce mishi yes sir. Ni mahaifina soja ne. Mun yi zaman bariki.
Mun ga abin da ke faruwa a wajen. Wallahi senior ka zai fito ya ce maka ka ce mamanka karuwa ne, kuma dole ka faɗa don a zauna lafiya. Eh, mamana karuwa ne. Haka ɗabi'ansu yake, line army kenan. Ko menene oganka yake faɗa maka, yesa ba ja. Amma in ka zo ɓangaren Air Force da Navy, su akwai wani sauƙi a wajen, wanda su har suna wasa da dariya ma da seniors nasu. Wanda akwai wani dama da junior yake da shi, idan senior ka yana magana kamar yana tuhumanka da wani laifi, kana iya kare kanka. Sai a'a oga, ba haka ba ne, ga yanayin inda abin yake. To amma line army ba haka ba ne, obey before complain kawai. Haka su suke. To amma gaskiya Nigerian Navy, gaskiya na ga kuskuren ku. Domin har yanzu ban ji wani mutum ɗaya da ya fito ya yi magana a cikin Nigerian Navy ba. Kuma a gaskiya senior nan shine bai da kirki. Kuma duk wata kutan fitina shi ya haɗa ta. Domin doka ne, idan ka je ka yi sanin bindiga, kai za ka ɗauki bindigan nan a mazauninta, kai za ka ɗauki magazin nan a mazauninta, ka cire bullet ɗin nan ka ƙirga. Sorry. Ka duba magazin nan ka sa, ka ɗauki bindigan nan ka sa nambansa duk ka rubuta, ka haɗa kayanka ka cocking, ka tafi aikinka. Haka baka isa ba, ko kuma baka da wani dalili da zai sa a ce ka ba wani bindiga ya dawo maka da ita. Babu wannan dalilin. A dokan soja babu, excuse me. Kai da ka ɗauka, kai za ka dawo da ita da kanka, kuma ba za ka ba wani ne a kanta ba. Kai za ka ajiye bindigan da hannunka. Kuma doka bai yadda ko shugaban ƙasa ya ce maka ka bindigan nan ka bashi ba. Ina tabbatar muku, in dai shari'an gaskiya za a yi, nan take za a warware ma shi wannan general ɗin ma girmansa. A bar maganan shi Abbas ya yi laifi, a bar magananta. Ba maganan Abbas ya yi laifi ba ne. Da kai da kace a karɓo maka bindigan, me kake so ka yi da bindigan? Me yasa mutane ba za su lura da wannan ba? Me yake so ya yi da bindigan da ya ce a karɓo mishi bindigan? A bar ma wani maganan wai ya ce a kakkarya shi, ya ce a yi menene, duk a je wannan maganan. Menene za ka yi da bindigan da kace a baka bindigan? Tunda ka san doka ne, kar ya ba kowa bindiga. Kuma kace a karɓo maka bindigan. Abbas ya yi daidai lokacin da ya cocking ɗin bindiga ya harba ta. Warning ne kar kowa ya zo kusa da shi. Kuma wallahi yana da daman duk wanda ya zo kusa da shi ya ɗauke shi. Ba abin da za a yi. Domin suna so su karɓi bindiga ne a hannun shi, me dalili? Kuma duk wanda bai yarda da maganan nan ba, ya na yaɗa tambaya ya ji. Idan ƙarya nake yi, ya jefa min a comment section, ya ce ƙarya nake yi. Haihuwan soja ne, girman gidan soja ne ni. Amma kawai domin kawai kana da mukami sai ka zo kawai ka yi abin da ranka yake so. To fa wannan fa na Abbas aka gani fa. Kuma wallahi bari in gaya muku wani magana ku ji, wallahi an yi gadurun dan soja ne. Kuma duk wata bariki da ka sani wallahi akwai gaduru. Ina roƙon ubanmu, shugabanmu, Christopher Musa, da ya yi ran gadi a barak barak ya ga ikon Allah. Ina roƙon shi da ya yi wannan ya ga ikon Allah, ya ga taimakon da zai yi a Najeriya nan. Salamu alaikum.
Billahi.
Na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Na taɓa zuwa na yi sallah. Ina Enugu, ina serving a Enugu a flying training school, na je na yi sallah. Sallan Juma'a na dawo aka je aka kulle ni. Na rantse da wanda yake hura min rai, na je na yi sallan Juma'a. Na dawo aka ce ina na tafi, na ce na je na yi sallan Juma'a ne. Mu biyu muke duty. Ɗayan Kirista ne, ni musulmi ne. Na ce mishi bari in je in yi sallah. Ya ce min in je in dawo. Na je na dawo, wanda ya kulle ni a lokacin was a flying officer. Dan me zan bar duty post ina in je yin sallah? Wanda ya saka ni a duty bai san zan yi sallah ya sa ni a duty ba. Wallahi ya je ya kulle ni. I have nobody to cry for a lokacin. Haka sai da na yi kwana 3 a kulle. Bayan an sake ni sai da na yi kwana 14 ina duty. Double jeopardize. Bayan an kulle ni aka sake ɗora mun punishment a kai kuma. Wallahi yana faruwa a gidan soja. Bayan da aka yi min wannan abin, na je na kai, na je na ce ya za a yi a kulle ni saboda na je na yi sallah? Kuma sannan na ce bayan na dawo da Gaduru aka sake ɗaura mun punishment duty PD. Na ce me yasa za a yi mun? Aka ce in rufe baki ko an cewa aka yi min alfarma aka yi min wannan abin. Dan caji na ya kamata a yi. Na bar wannan abin ya wuce. Sannan ranar Idi, the same Idi da yake zuwa mana sau ɗaya a shekara, still aka sake sani a duty ranar Idi. Na sake zuwa na fita na ce mata second ɗina da safe da na zo, ba ma da safe ba ne ma, an sani da yamma ne zan tashi sai wani yamman. Da safe muka tashi a duty, na ce mishi to yau Idi kuma so ɗaya ke zo a shekara, shi ma still na ɗauki permission na ce zan je Idi. Wallahi ina filin Idi, duk wanda zai tuna a wannan isin da ni a Enugu, ina in filin Idi ina gamawa ina tohowa, ofisan ya zo ya gani a bakin gate na riƙe da duma na zan koma. Ya ce min, "No need of you to go back to your guard post, just go back to guard room." Ya ce mai sa sallah fa na zo yi. Ya ce, "I don't care, if you like go to hell." Abin da ya gaya min kenan. Kuna zuwa kuna faɗa abin da ba ku sani na gidan soja ba. Ina ne soja inda za su da I dehumanizing naka, dehumanize. In fact, I don't even, ya ma zan ma sa turancin ka fahimta ne. A wulaƙanta ka a gidan soja, me ba a yi ma soja? Idan za ka aje ƙananan sojoji guda 100, wallahi ba wanda a cikin 100n nan, wallahi ina kashi 99% wallahi an musu wannan wulakanci in dai akan addini ne. To bari ma an gaya maka, duk sallah idan ta zo in kana gidan soja, ya kamata a ce wanda yake preparing duty din yayi amfani da initiative nashi, ya ce okay, tunda Idi ne, bari mu cire wa'annan yaran su samu su je su yi Idi nasu. Wallahi haka aka ake maka ma duty. Wanda wani idin ma sai ka samu Idi biyu ka zo ta zo ta wuce ka baka yi sallah ba, wallahi baka samu sallan Idi ba, ko baka isa ka bar guard post ɗinka ba, kuma ko ka bar guard post ɗinka sai ya zama maka matsala. Ran Friday kana ji kana gani sai a dinga jera ka duty Friday, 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 sai kai Friday 10 wallahi baka samu sallan Juma'a ba, kuma ba za ka iya barin wajen ba. Kun zo kuna magana abin da baku sani ba. Sannan kai kana magana operation, an ce ya ba da bindigan shi. Shi general din shi ya mai signing bindiga? Ko su da aka ce su ba da bindigan su suka yi signing bindigan shi? Idan za su ce ya ba da bindigan, they will tell him that go to armory and submit your rifle. Ba wai hand over your rifle ba. Ka je ka tambaya me ma'anar rifle a gidan soja. When you sign your rifle, your rifle is your personal weapon, is your wife. In baka san dokan ba, in baka san dokan ba, ku tambaya a clear muku air. In kana son ka yi punishment din soja, in yana riƙe da bindiga, ka ce mishi go and submit your rifle. Idan ya ƙi, that's disobedient to particular order. Daga nan ka fara tara mishi charges nashi kenan. Ba ka ce wai a karɓa bindigan da ƙarfin tsiya a hannun shi ba. Akan me za ka karɓi bindiga da ƙarfin tsiya a hannun shi? For what reason? That's mean yaron ma bai masa abin da za yake yi ba ma idan za a ce give me your rifle, ka ɗauka bindigan ka ka ba da. It does not make sense. Mu mun serving as sojoji, kuma mu instructors ne for almost 9 years muna training sojoji. You can't tell a soldier that ka bani bindigan ka saboda ya offending naka atake. Ya za ya ba da bindigan shi? Sannan ka ce wai ya harba bindigan. Su da suke kokowa da shi da ya harba bindigan, me yasa bindigan alshashin bai same su ba? Me yasa alshashin bai same su ba? Ya ce wai yaron ya yi niyan kashe shi. Me ya ma yaron da yaron zai niyan kashe shi? Me ma yaron da yaron zai kashe shi?
Ko ba ku san abu ba, haka kuke zuwa kuke yin fashin bakin banza, kuke yaudarar mutane, ku lauyoyi ne. Kuna sa baki akan abin da ba ku sani ba. Dan kai lawyer ne, ka san dokan gidan soja ne? In kana karanta constitution su, ka san menene dokan soja? Kana cewa wai idan yaro yayi laifi ana hand over din shi, in Air Force ne za a hand over din shi to Air Force, in ya ma army laifi, in Navy ne ya ana hand over mishi Navy. Who told you that? Armed Forces Act is Armed Forces Act. Armed Forces Act is Armed Forces Act. The only difference is shine is head TACOS. Navy suna da TACOS nasu, Air Force suna da TACOS nasu, Army suna da TACOS nasu. Amma Armed Forces Act is Armed Forces Act. But most offenses iri ɗaya ne ko ta ina. Ba ku san abu ba, kun zo kuna wani mutane fashin baki. Kana cewa you are not sure cewa sallah kaɗai yaron ya je yi. Okay, da ya san yaron ya yi sallan, yana son ya punishment nashi, yana zuwa sai ce, "Okay, go and submit your rifle to the armorer." Yaron zai je armory ya submit rifle nashi. Idan yaron ya ki, sai ka ce yaron ya ki. But let me be sincere with you. Duk wanda ya san waye Abbas a unguwar Kana zai gaya ma tun da yaron ya taso ma ba ma ɗan rigima ba ne. Yan gidansu ba su da matsala kwata-kwata. Akwai Nura Shoti, akwai ƙanin shi, akwai yayin shi mata guda biyu. Dukkansu ba masu rigima ba ne. Dukkansu ba sa da rigima, ba su da ma fitina su, ba ma kajin hayaniyan gidansu. Ka zo kana faɗa, kun zo kuna ma mutane, kuna gaya mutane abin da ba ku sani ba. Bayan da za a yi kai army officer kai mishi laifi ya ce zai tura ka zuwa a wannan ɗinka a service naka. No, zai buɗe ma takardar ne. Ka ce ka zo kana cewa wai ana handover. Who told you that? Jahili. Sai sa ka gudu a Najeriya, ka koma a America ko Ingila, saboda ka san munafincin da ka haɗa a Najeriya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje, wannan gajeriyar sako ne zuwa ga dukkanin al'umman musulman Najeriya, dukkanin wanda kuma ya shafa, wato ko da ma ba musulmi ba a Najeriya. Wannan sako ne muhimmi zuwa ga kowa da kowa. Na buɗe da wannan faifayin bidiyo game da matsalar da ke ta yawo a cikin social media, duba da na ga hankalin al'umma ya karkata kuma yanzu zuwa ga abin da ba shi ba ne ciwon mu da ya kamata mu tsaya mu kula. Allah sani ban so ne magana akan wannan kadiyar ba, saboda matsala ce wacce ta shafi hukuma, na biyu kuma tana gaban kotu. Duk abin da aka ce na gaban kotu, da yawa al'adar mu ba mu cika son sa baki a kayansa ba. To amma duba da cewa akwai ciwo ko kuma ga jaki amma an daina dukan jaki an koma dukan teki, sannan matsalar social media yana so ya karkata ya zuwa ga kawai neman followers ko kuma neman trending ko zuwa wani abu wanda misali za a yi ma abun ne ya wuce far hakan nan. A wannan kadiyar da take faruwa na ɗaya daga cikin sojoji wanda aka ce ya gabata an kama shi dan ya tafi sallah, wato Haruna Abbas ko kuma Abbas Haruna, ala ayyi halin mun ji irin jawaban da iyalinsa ta gabatar a cikin zamantakewar da suka yi da lokacin da take kai korafi. To bidiyo yana ta fitowa, kowa yana yin bidiyo daban-daban daban-daban daban. Wannan matsalar ba iya ta musulmai ba ne kawai. Idan mun sa ido akan wannan matsalar, kamar yadda ga wannan shi ma hukuma ne, na samu bidiyo akalla an tura min na hukuma sun kai hukuma bakwai ko takwas, wanda duk kowanne yana koka matsalar nan da shi wannan take faruwa a yau. To matsalar ma a yau fa ba wai matsalan kawai iya shi Abbas Haruna ba ne wanda an riga ta wuce. Duk wani cutarwa da da a masa an masa, in ma na da gaskiya in ma ba shi da gaskiya dai, babban matsalar da take ciki shine danna haƙƙin ƙananun hukuma wanda suke wato practicing ɗin salloli guda biyar ɗin nan, musamman sojoji da suke cikinsu, wanda ba a barin su su je su yi sallah. Wannan shine hakikanin matsalan, nan ya kamata a ce an mai da hankali. Kuma alhamdulillah, da yawa daga cikin Kirista na ga maganganun wasu masu hankali sun yi maganganu mai ma'ana. Mu fahimci cewa fa babu yadda za a yi Najeriya ta zauna lafiya matukan za a danne ma wani haƙƙinsa a cikin jami'an tsaro. Jami'an tsaron nan ba musulmi ba ne kawai, ba Kirista ba ne kawai, ba kabila ɗaya ba ne kawai, a'a, addinai ne daban-daban. Akwai addinin Musulunci wanda su ne majority a Najeriya, sannan za a same su a cikin jami'an tsaro. Akwai Kirista, suna nan a cikin jami'an tsaro. Akwai wayanda pagans ne, suna nan a cikin jami'an tsaro. Akwai wanda su kan ma addinin gargajiya ne, suna nan a cikin jami'an tsaro. To mu da muke neman tsaro, ba farin cikin mu ba ne a ce yau ga wani Kirista an danne mai haƙƙi.
Ta yadda zai zamto ba zai iya gabatar da aikinsa yadda ya kamata ba, zai zamto yana da wani kurji a cikin zuciyarsa. Hakan nan mu da muke mu musulmai kenan, haka Kirista ba zai kamata ya ji daɗi ya ga cewa a wani cutarwa da ake ma wani hukuma musulmi ba, domin ta iya a cikin masu tsaron ka kai Kirista amma ko musulmi ne, ta iya a cikin masu tsaron ka kai musulmi amma kuma Kirista ne. Sannan abu na gaba shine wannan abin zai haifar da matuƙar tsinanniyar gaba tsakanin mutane, domin duk wani wanda ya ga ana cutar da shi, in ma wata doka ne ta ba da soja dama cewa ba a fita sallah, to wannan fa dokan fa ya kamata a je a cire ta, in ma doka ne, in ma doka ne, kuma sai a saisaita ta yanda za ta zamto abu ne mai sauƙi. Alal akalli idan dai ba zai zamto salloli biyar hukuma zai iya zuwa ya je gabatar da su ba, to amma akalla kamar abin da ya shafi sallan Juma'a, abin da ya shafi sallan Idi, kamar yadda duka muna ganin korafin duka akan wannan abubuwan ne, to ya kamata a ce tabbas ko da mutum yana kan aiki a wa'innan lokacin a kasa su gida biyu. Tunda alhamdulillah an samu saɓani wajen lokutan sallah, sallan Juma'a na akwai masu yin shi ƙarfe 12:30, akwai masu yin shi ƙarfe 1, akwai masu yin shi ƙarfe 2. To sai a kasa gida biyu, wayannan da su yi ƙarfe kaza, nan da su yi ƙarfe kaza. Dama muna da sallar da ya shafi wato sallah a lokacin da ake cikin matsi ko cikin wani al'amari makamancin wannan. To saka wannan shine hakikanin abin da ya kamata a mai da hankali. Duk wani cece kucen da ake a midiyan nan to ba ta da wani amfani. Cece kucen nan abu biyu ya kamata ta haifar mana. Abu na farko shine a je a duba asalin wannan fitina. Yanda muka ga wannan ya bayyana, to ya nuna cewa wannan illar ya jima yana cin mutane ba a ji labari ba ne. Ta iya yiwuwa Allah ya amfani da wannan kadiyar wajen ya boosting din abin ya zo ga al'umma. Ɗaiɗai ku an cutar da su ta wannan, ta ya zama wani ma na tunna da ra'ayin ya gabatar da addinin sa yadda ya kamata, har ya zama barin sallah ma a gunsa, ya saba in an kira sallah ma kawai yi. Kuma wannan no wonder zaka ga ana sallah, masu tsaro na hukuma ga da yawan su suna tsaye ba su damu ba, kuma an yi sallama ba wanda zai tashi ga cikin su ya yi sallah. A'a, sallan Idi ne, sallan menene, duk da mun sani akwai salatul khawfi. To amma yana da kyau a ce ko da kasuwa gida biyu ana yi, idan za a yi sallah wa'innan su tashi su yi sallah, domin ba za a ce za a watse ba, ko kuma a tsara a ƙayyade mintuna da time na mutum ya tafi zai yi sallah a wannan lokacin, ko kuma a aje wajen da mutum zai sallah a wannan lokacin. To wannan ni na ga idan an samar da shi a tuntuɓa. Kuma babban kira na kira zuwa ga mutum biyu ne. Kira na farko zuwa ga malamai. Da yawa ya kamata muna sanin ciwon kanmu. Yau da a ce wani abu ne wanda ya shafi aƙidar wani aka taɓa akan wannan al'amarin, yau da kaga an cika duniya da magana, kowane malami zai fito ce kaza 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 kaza, magana mara kyau da magana mai kyau da zage-zage da rashin mutunci, kowa ya iya yi. Saboda me yasa? An taɓa aƙidarsa. Yau da a ce an taɓa abin da ya shafi siyasa ne, siyasar wani a cikin malamai, da ka je shi ta ta ta, kowa ya fito yana magana akai. To amma alhamdulillah, kamar yadda kullum an ce malamai ba ana nufin duka ba ne, wasu daga ciki ne suke da hayaniya, wasu daga ciki ne suke da cin mutuncin junansu, wasu daga ciki ne ba san mutuncin kansu ba. To amma yana da kyau irin wannan al'amuran ya zamto akwai wata kwamiti wanda idan abu makamancin wannan ya faru za a kau da duk abin da ake ciki, tun da lallai ya shigo cikin lamarin addini. To yana da kyau a je a duba in ma lamarin ya shafi doka ne, to malamai suna da daman su duba menene ba zai cutar da wanda suke zuwa za su zo su shigo sojancin ba. Don idan abin ya yi tsanani haka, kana ganin irin maganganu na frustration mutane suna ta yi a cikin social media. Na ga duk lokacin da na ga kadiyan nan ina bin comment, sai ga wannan yana cewa akwai wanda na ga tana bar da wasiya, ita ɗanta ba zai taɓa zuwa soja ba, saboda me yasa bara ba shi sallah ba. Wannan kuma ga yana cewa mu kan sai an yi kaza, mu kan sai dai amana kaza. Oh, to kadiyar abin da zai kai idan ba ɗauki mataki ba, za ta kai ga lokacin da kawai musulman Najeriya za su saka a ransu cewa kawai ana danna haƙƙin musulmi a aikin soja, na farko kenan. Ko kuma ta kai ga cewa musulmin Najeriya akwai wanda suke so su ba da gudumawa don gyaruwar ƙasa, sai ya zamto kuma su ne nagari, amma iyayensu ba za su ba su support mai kyau ba, sai ya zamto an tsinke wannan support ɗin. Ko kuma illa na uku, ya zamto musulman ba su ji cewa rundunar sojoji suna cutar da su ba, sannan kuma su ba 'yan uwansu support. Duk wanda ya tafi ya je shi a matsayin soja, sai ya zamto ba shi da wani addini, sai ya zamto a matsayin musulunci na umurtarsa da ya zamto mai gaskiya, musulunci na sa masa tausayi, musulunci na sa masa soyayyar juna, musulunci na sa masa girmama na gaba, sai ya zama an rasa wannan loyalty din a soja na musulmai. Duk wani wanda yake da da'awar musulunci da ya je soja, sai ya zamto ba shi da aƙida, ba shi da alƙibla, ba yanda ya fuskanta, kawai shi dai kawai yana nan ne ɗaya da wanda ba shi da addini.
Mun sani cewa ko da a ce yaya ne, addini yana da muhimmanci ga kowane ɗan adam, ko da ba na musulunci bane.